Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidanmu Arewa, wato ina magana masu kallonmu na faɗin duniya baki ɗaya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan tattauna ko in ce kan ɗauko muhimman batutuwa mu yi musu sharhi, a yi fashin baki. Haka zalika mukan yi sharhi akan wasannin da sun ka gabata da kuma yin hasashe ga wasu wasanni da za su kasance da kuma yin hasashe kuma ga wasu abubuwa da sun ka shafi ita wannan wasa. Kamar ko da yaushe dai a cikin wannan shiri namu muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda muka saba gabatar da shi wannan shiri tare da shi. Shamsu, mune maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haka zalika muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masoyanmu na faɗin duniya masu aiko muna da saƙonni na fatan alkhairi, da masu yi muna gyara yan sun ga kuskure, da masu kiranmu kuma su tunatar da mu wasu abubuwa da muka manta ko kuma tambayoyi. Haka zalika godiya ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, wanda ke tallafawa sosai wajen kawo muku wannan shiri, da kuma Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilashi, babbar kasuwar Sakkwato.
Dogon
Shamsu, kafin mu ci gaba dai, kamar yadda muka saba yi mutane, akwai sabbin channel ɗinmu na Matasan Dambe da Shamsu Shagon Niga TV, wanda za ku je ku yi mana subscribing domin ganin maimaicin waɗannan shararuwa da kuma sabihul. Shamsu, a kasancewar mun yi sharhi shekaran jiya kuma Allah ya ɗaukaka wannan hira ya sa mata albarka, wadda ta samu comment comment fiye da waɗanda mun ka saba gani.
Tabbas.
Haka zalika mun samu kiraye-kiraye da dama ga mutane dangane da shi wannan shiri. Alhamdulillah hamdan kasiran ɗayyiban mubarakan fihi. Shamsu, kaji irin maganganu, musamman muhara da maganar shi mai gidan damben, bayan duk waɗannan ƙorafe-ƙorafe da wannan zarge-zarge da sauransu, Mamman Bashar Ɗanliti ya zo da bayani, kuma ka kalli hirar shi tare da Musbahu Kano da kuma Injiniya Jamilu Malumfashi waɗanda suka tattauna da shi.
Gaskiya ne, tabbas.
Kana da wani ɗan tsokaci da za ka yi kan maganganu, musamman shi wannan wasa a yi kullum ɗin da Dogon Dogo, da mutane suka yi ta turo tasu wato gudunmuwa ta da ƙorafi da sauransu?
To, ni ka a maganan da na yi wancan lokacin wanda ta kawo ɗan hargitsi game da cewa ina magana cewa ma wannan fim ne an ka shirya, kuma fim ɗin ma bai shirya ba. A ni wanki babban margo ne na yi, sai gashi Ɗan Liti ya zo ya ɗaure, ya shanya, ya bushe, ya goge sosai. Saboda duk wanda ya kalli hira zai je bayanin Ɗan Liti ke game da wannan damben. Muna magana damben ɗan shi wannan ɗin nan, don ina da maganganu bila adadin. Amma kana yin magana damben Dogon Dogo da ne da shi a yi kullum. Akwai magana sai inda yake cewa da wani zai kira wani ɗan Jamus zai iya kira a yi kullum ya ce in ka bigi Dogon Dogo zan baka kaza, zan baka kaza, zan baka kaza, zan baka kaza. Kenan in ba a yi haka nan ba, bayar za a yi shi a yi kullum ya zo kishin kan shi kenan ya bigi Dogon Dogo. Kenan nan na farko Ya nuna cewa fa lalle lalle damben nan ba dambe ne aka zo aka yi ba.
Ruwana ni dai.
Saboda ba a yi mai alkawali ba, inda an mai alkawali da zai yi. Babban magana ta biyu shine mutane da suka riƙa ganin lahina. To ya kamata a ce ni na ga an yi wannan Ɗan Liti comment da ƙalubale ne Allah akalla kwara miliyan 5 ko 6.
Ɗan Liti. Saboda?
Saboda a cikin maganar Ɗan Liti yake cewa ko da a ce ko da a ce a yi kullum ya zo ya yi wasa tsakanin shi da Allah.
Eh. Wanda ke nuna cewa da ma bai yi ba kenan. A'a. To yanzu kenan gurma cewa ina so in yi
Yanzu ka duba tsakani da Allah. Kenan wasan nan ba tsakani da Allah aka yi ta ba.
Kenan in ma ganin laihi ne su masu 'yan kallo supporter, kenan Ɗan Liti ya kamata yanzu su juya ma baya. Ba kai ba.
Inda za su yi adalci yanzu, da Ɗan Liti za a mai dama.
Za a maida maradi yanzu.
Eh, sosai, saboda ni maganar da ni na gaya ma, ni wanki ne ni shi ɗaurewa ya yi, ya shanya suka bushe, ya goge, ya kan mai abu.
Kai tsaye inda a ce a yi kullun ya zo ma ya yi damben tsakanin shi da Allah. Yanzu tsakanin shi da waye? Tsakanin shi ɗan Liti yayi, ba tsakanin shi da Allah ba. Wannan damben tsakanin a yi kullum da ɗan Liti yayi wannan damben. Ba wai tsakani da Allah ya wannan damben ba.
To amma dai kuma duk wani misali wanda yake da misali korafi a wannan tirar da shan suke magana tana tashar Musbahu YouTube Kano.
Sai mutum ya je kalla ya saurara.
Ta shekaran jiya kenan ko jiya ne da safe.
Wanda duk abin da zan faɗi ba zai ma yiwu in faɗi kashi 1 cikin 10.
To ku je ku bibiyi wannan hira ku ji abin da Mamman Bashar Ɗan Liti ya ce. So then in akwai buƙata a yi mishi raddi a yi mishi, in babu kuma then so za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Shamsu, akwai maganganu da dama da kace duk da na ɗan kace ka. Kafin mu wuce akwai tambayar da wani ɗan kallo ya yi maka daga na ga Muhammad ne daga Lagos, Bazabar ne wanda ya so ya shigo ma a yi wannan shirin da shi. To ni dai ban san uzurin da ya sa ba saboda mun ce ƙofa buɗe take. Babu Maganar zage-zage ta kauce.
Ba bai da wani uzuri. Bai da wani uzuri, bai da wani ƙalubale da zai min.
In
Ai da ka gaya min ranar ina ƙarfe 10 ya ce zai kira.
Zai kira.
Ina nan har ƙarfe 12 gidan Alamin ina jiran shi.
To kuma Allah dai bai kaddare ya kira ba. To saboda haka duk wanda ke buƙata ya tofa albarkacin baki, wannan shiri yan kallo naku ne ba na Shamsu Sha. Kuma ni wannan alƙawarin da ni yau in na samu sabon dan gurma da wanda ya amince yayin yadda zai zauna a wannan shiri, wallahi zan aji Shamsu Shagon Niga, zan ci gaba da yi da shi. Kuma har yanzu wannan ƙofar buɗe take. Yanzu mun ƙara faɗaɗa abin, mai kira har mai kira mun baka dama, za mu gaya maka ka'idojin mu muku. In kana son ka kira ka tofa albarkacin bakinka, za mu gaya maka ka'idojinmu waɗanda za ka bi. Ƙofa buɗe take, kakka yi zage-zage, kakka yi comment ka zage kowa, kira an baka dama.
Sannan ina da magana ɗaya. Kiran da zai idan maudu'in ya shafi cewa lalle lalle akwai magana da idan mutum zai yi ba na nan za ta wuce ta baya da kura. Don haka zan zauna duk lokacin da tare da ni za a yi.
To,
ba da moment ɗin da zai iya yin wata tambaya ko wani ƙalubale, Zan iya bashi amsa ni kuma.
sai ka bashi amsa. Shamsu, akwai kalubalen da shi yayi maka, yake cewa damben Shagon Audun Tunga da Alasan ba su ji ka fito ka ce keja ba ce, ko kuma damben Autan Mamman da shi da Sha'aban. Saboda abin ya yi favorin ɗin 'yan Jamus, baka ce keja ba ce, ka nuna kamar ƙoƙarin sai kai su.
To ba adalci cikin wannan lamarin.
Me yasa ka ce haka nan?
Shi wanda yake a shi yasa nake gaya ma Allah ubangiji ji ɗan Albani Zaria. Sau da yawa idan ya zo zai yi magana zai ce to amma wannan ba fa ita ce farkon magana ba, ka je baya ka biyo karatuttuka na sannan ka zo. Idan ka ɗauki wannan kawai ka yi hukunci da shi to za ka yi kuskure. Kafin a zo nan ranar da aka yi wannan dambe aka janye da sahin mun yi shari kuma ka ji abin da na faɗa. Na ce ni wannan damben tun kayan a yi shi na san Auren Tunga ba zai iya ba wallahi.
Ka san keja zai yi?
Keja ce zai.
Ta. Kuma kai a matsayin keja ka ajiye damben Shagon
Sosai, shi ya keja shi Shagon Auren Tunga din. Din saboda ni na gaya ma abu biyu ne za a yi. Na farko zai ci tsinannen duka, zai wahala. Daga ƙarshe kuma a bige shi. Za a zo ba kare bin damu. Amma wannan abin kejar da ya da cewa hannun shi ya tashi da sauransu ya cece shi. Na ce mai ya maka shi dubara don bai iyawa abin nan nace ke na ranar nan. Na faɗi wannan maganar.
To tana cikin wannan shirin.
To, na faɗe ta.
Bayan an yi wannan dambe, wanda duk mai buƙatar jin wannan magana ya je. To Autan Mamman da Sha'aban keja an kai.
To gaskiya ni zan aje shi akan abu biyu.
Na'am.
Zan aje shi akan abu biyu.
Duk da kayan sharhi.
Shi mutum na ce na sani eh sosai. Dama tun kayan aje ko ina da kana hirin na ce ni Sha'aban ban taɓa kawo shi ko kusa ga wanda zai iya ba Autan Mamman matsala ba. Duka ɗaya Autan Mamman in zai mashi abin mai kyau bai tsayawa da gawon shi.
Na'am.
Na faɗa. To ni abin da inda yake hargitsa min lissahi idan dai bai kamata idan ka kalli shirin wannan shirin kai kwara ɗaya ba. Duk ka shiga tashar mu za ka ga cewa idan ka gani za ka zo za ka ga shararukan nan jiri. Sai ka ga ina farkon magana take ta kafara da ita.
Sai ka
Na ce lalle in dai Sha'aban ne ni ban taɓa kawo ko kusa zai ba Autan Mamman matsala ba. Duka ɗaya mai kyau duk zagaye-zagayen shi da tsalle-tsallen shi. Duka ɗaya mai kyau sai Autan Mamman ya ƙare da shi. Na faɗi wannan.
To.
Aminu, wace magana ce zan sake?
Bari mu koma kan shi wannan damben kamar yadda Shamsu mu duba mahangar Ita wannan wasa da makomarta, cewa dole sai 'yan arewa da arewa sun yi dambe tsakaninsu. Muhimmiyar magana da ya ce, wannan damben idan final za a yi, dole fa a yi tsakanin rival.
Rival.
Wanga ɓangare Ɓangare.
da wanga ɓangare.
Ko ba haka ba? So amma ya faɗi hujjojin shi da dalilin da yasa ya ce ba a yi gida guda.
Ya ce idan da a ce gaskiya wannan kwata-kwata ban taɓa tunanin ɗan Liti zai iya magana.
Wace magana?
Cewa wai idan da a ce gwamnati za ta shigo ko sarki miliyan 10, to da ko final ɗin babu matsala, in ya kai za a iya yi tsakanin arewa da arewa.
ta bashi miliyan Ana iya
Kenan yanzu ba za a yi ba.
Kenan
Ba za a yi shi tsaka ji. Ba magana da abin da ɗan Liti ke magana fa, shi ya riga ya haɗa final. Wallahi ɗan Liti ya magana shi ya haɗa final, ya buɗe baki kuma ya ce a cewa ya tun da ba a ba da waɗannan kuɗin, dole dole rival da rival za a yi.
Insha Allah. To Kenan
An ƙare. Yawa magana da sannan maganar da yake yana ta maimaita cewa Dogon Dogo yana da haɗari, ai ya bige Alƙanan Bello Sokoto, ya bige Alasan. Dogon Dogo, ɗan Liti ya riga ya kai Dogon Dogo final. Ya ce babu abin tausayi cikin wannan abin irin Shagon Abucin Gam, an hidda shi. Malam, dan Allah mu rinka yin mu junan mu adalci.
Ma'ana kenan hasashen da Yahaya Birnin Kebbi yayi, wadda mun ka zo da shi, cewa ko jefa ƙuri'a an ka yi sun ka ɗauko dan bishagon Abucin Gam ɗin ne zai fara ɗaukowa, saboda ana hasashen cewa cikin guda biyar huɗu ɗin nan ba zai yi ko guda ba, buge shi za a yi.
Na faɗa kuma ni. Na faɗi wannan.
Eh, har yake cewa to
Hanni na ce ma 'yan an isa kuma a fara sama Dogon Dogo a sama gani. Dole Shagon Abucin Gam za a fara ma, saboda idan aka yadda shi Dogon Dogo ya riga ya je kai final. To ba ma nan rigimar take ba. Wannan dannan sarautar na Kano, mu arewa ya jawo mana babban matsala.
Ni a babban
Wanda babban wanda ke supporter mai dubin abu da hankali da tunani da natsuwa, ya yi amfani da kaifin basira. Jamus fa ta rabu biyu a yanzu. Tun can da aka fito, ni na yi wasu maganganu, mutane ku rinka adalci, ko ba ka son mutum kamar adalci. Tun da aka fito baka taɓa jin ina yi ma magana final ai Autan Mamman in ya fito da wani ko Junior Ramadan in ya fito da wani ba. Maganganun da kace ga yana cewa ko fa Alasan da Ali Kanan Bello ta haɗa sai an yi.
Sai an yi.
Wallahi takon damben sarautar Kano kawai na duba na gano wannan abin da inda aka yi.
Ta nuna kan nuna cewa kamar dole tsakanin Alasan da Ali gudan su zai to ba magana Junior Ramadan aka ko da su.
Sosai. Sannan na tabbaci ne. Ba a ma magana Sosai ba amma da ra'ayi da su.
Waye bai da ra'ayi da su?
Dan gidan shi ce na damben Kano, ko kuma in ce in na ce haka nan ban yi adalci ba.
To, supporters.
A'a, ƙungiyar Kano, ƙungiyar dambe dai ta Kano baki ɗaya.
Ta son final ya zo tsakanin Ali da Dogon Dogo kuma ko kuma Ali da Alasan?
A'a.
To menene?
Ta yi buƙatar final ɗin nan dole dole a yi shi da Dogon Dogo. Amma me, Alasan da Ali baya da za a yi su kai final. Ban taɓa kuma buɗe baki ni ce za su kai final ɗin ba, don na san ba zai je ba.
Tsakanin su ko?
Eh.
To.
Ban taɓa cewa za su kai final ba, don na san wallahi ba su kai final ɗin. Lalle ka hanyar nan za a haɗa su, sai wani ya fita kan hanya ka a ce an je final ɗin.
To ai kai da ma kai ya Shamsu, kai ka san bai yiwuwa su zo final su biyu.
Sannan A in ji wai dalilin me?
Ya kawo hujjoji ne.
Na me?
Cewa dole shi fa ga yadda ya tsara abi ne, dole sai da wani ɓangare za
Inda a ce an ba da miliyan 10 da ba za a yi ba.
Ok,
Kenan abin siyasa ma ne kenan. Idan da za a ba da miliyan 10 da za su yadda a je a yi wannan.
Da ana yi magana tsakanin
Eh, amma tun da ba za a ba da ba.
To na fahimce ka.
Dan haka dole dole sai an yi da rival.
Wannan gaskiya ne, kai gaskiya.
Wani babban abin da ke tunani, ni na daɗe ina tunani idan muka yi shiri ina cewa lalle Dogon Dogo ya ɗauki da mai sarautar nan da muhimmanci. A yadda ya bar Sokoto ya koma can ya ɗauki damben sarautar. A sai da wannan hirar da Mamman Bashir Dan Liti aka yi, sai na dudubi cewa okay, na fahimta. Insha Allahu alƙawli aka yi mai cewa wallahi tallahi sai ka kai nan final ɗin damben sarauta ko kuma sai ka ce shi ke dalilin da yasa Dogon Dogo ya hankuri da Sokoto. Ko gidansa ya je bai wucewa ko ina sai Kano. Saboda ga magana da insha Allahu magana an riga an tsara can cewa ai mai alƙawalin shi da ci damben sarauta ko kuma a'a zai kai final.
Da gaske.
Kuma buɗe bakin Ɗan Liti ya ce yana tausaya ma Shagon Abucin Gam. Ɗan Liti, kai ba ƙaramin mutum ba ne ba. Magana zarar bunu ce idan ta fito bakinka.
Ba ta komawa.
Ba ta komawa.
Gaskiya ne.
Wannan magana duk wanda zai kalle ta da idon hankali, ka ce Dogon Dogo shine matsala gare su. Shi kuma Shagon Abucin ga abin tausayi.
A to baka gani saboda in aka duba irin girman shi da kwarjini da irin zarumtaka shi, bai kai ta Dogon Dogo ba, dole a tausaya mishi.
Tsakani da Allah. Ƙauren Rahamawa ya buge Dogo Mai Takwasara, Shagon Abucin ga mai zo ya buge Ƙauren Rahamawa.
Wanda ke nuna kenan yana iya buge Ali, yana iya buge Mamman, yana iya buge Junior da Ramadan da sauransu.
Ah, sosai. Sannan yaro ya buɗe baki ya ce shi sarautar ma zai yi. To kai dan mi zaka zo ka ce kana tausaya mai? Ka karya mai gwiwa ma, inda da gaske ne ake, ka karya mai gwiwa, saboda cikin waɗanda za su iya ce sarautar ma wallahi ba ka kawo shi ba.
A, to bai kawo shi ba gaskiya.
To ka gani?
A ya ce yana iya zama sarki.
Sama sama ba ka bi ce a kwada ne yema wannan maganar.
To bari Shamsu, akwai maganganu da dama da ya kamata mu tattauna, amma mu yi mai muhimmanci. Shamsu, an ce wai shi wannan damben sarauta, ga yadda halin da ake ciki yanzu, arewa suna cikin rudani kamar ba su fahimta ba.
Kamar yadda na ɗauko magana.
Eh, wai da gaske ne abin yana cutar da su, ba su sani ba.
Sun rabu ma biyu. Yana cutar da su. Ai kaji na ce ya kawo mana babban matsala. Arewa na ɓangaren Ali Kanin Bello yanzu daban suke. Arewa na ɓangaren Alasan daban suke. Sannan arewa na ɓangaren Alasan shuwali shirye suke da su duk abin da za su iya yi su ga sun jikkatar da Ali Kanin Bello.
Misa. Saboda suna
Matsala ta faru na takun saƙa wanda ba sai na ba ban da hurumi ba, kuma ba ma ruwana da irin wannan magana, amma dai matsala ta faru tsakanin su.
ba mu saka Wannan magana sa ce, Makera ce ko can To.
Kuma menene can su suka sani. A'a, ba ruwana. Matsalar da ta faru tsakanin su kowa ya sani, har da tara da sauransu da zuwa kotu. Don haka wa'annan ta wannan dalilin duk yadda za su yi su ga Alasan ya kai, sai sun kai. Wa'anda ke ɓangaren shi kuma Ali Kanin Bello da shi kan shiɗin yadda yake sarki ɗin nan ya san daɗin ganin sarautar, sannan ya yi alƙawarin zai koma da shi, shi ma ɓangaren shi da nashi ɓangaren, wallahi tallahi shirye suke sai sun jikkata Alasan. Dan girman Allah, gaba ɗaya dan men sarautar nan na Kano gaba ɗaya aka cutar? Jamus aka cutar.
Jamus an ka cutar.
Jamus aka cutar. Kuma tun yanzu wallahi kai ya rabu, mai hankali ya san da haka. Sannan shi yasa ni hasashe na ina ta ganin ba ka ji ina magana Jiniyo ko Autan Mamman, ka ji ina ta ɗau insha Allahu a shari na yi maganan nan ta kai so 10 game da Ali da shi Alasan.
Shamsu, kwanakin baya ka yi wata magana wadda
Dan ni na san gani wannan abu, na san bi izinin lahi insha Allahu ga inda an kai.
To.
Kuma Allah ya sa sai gashi an faɗo.
Shamsu, kai wani hasashe, ina son mu ɗan yi magana amma ba da yawa za mu ja ta ba, Shamsu. Ita ce maganar rabuwar kan kada cewa ta rabu. Hakka to ka ce Sakkwato akwai Jamus ta wadda sun haka yi Ali Kanin Bello ƙara, akwai Jamus ta
Tamu.
Gani kashe ne ta jini Su Sannu, su coach, su Muawiya, su ku su Alhaji Yunusa mai
Sosai. To har can sama ma yanzu haka ake. Can sama ma haka ake yanzu.
Akwai ta Shagon Kursi Layi.
Akwai ta Shagon Kursi Layi.
To misa ake ganin ana ba a samun irin wannan a Gurmaɗa ko kudu sai Jamus?
To su Gurmaɗa suna da wani haɗin kai wanda ba zan gaya ma yana burge ni sosai. Kwanan baya ba zan mance ba, ana da suna tausayin junan, suna da jinƙan junansu. Kwanan baya ba zan mance ba, ana dambe da ɗan mahauta da Kaddara a watan ɗan banza. Dambe ne na gasa.
Na gasa ne wannan.
Wanda a can bayan fili ana yi, Bahagon Umar ya kasa haƙuri, ya ga ana ta dukan ɗan uwan shi. Ya faɗo yan tafiyarin ya raba. Haka zalika Autan Ebbiyat ya yi haka.
Ya ga dogon sarƙa cikin mugun yanayi hannun Autan Balangada wannan gaba na
Ya zo sosai. Ya zo ya abin nan har sai da Aminu Rafiri ya ture shi kuma ya ba shi red card, daga ƙarshe aka fita da shi cikin gidan. Gurin maɗa suna da wannan jangan. Amma ɓangaren Jamus namu ne, mutum ba zai cika maka shuga ba, wallahi ba mu da wannan, ba mu da wannan. Saboda mi? Saboda kafin nan ina na san magana Ali Kanin Bello ko yaushe tun Dambe Warriors da yake ta nuna 'yan har ganin wani abu yake shi roƙon yake Allah ya sa ya sake haɗuwa da Alasan dan bai haɗa su saboda kaza da kaza da kaza.
Wannan magana da kai ita ta tuna min da irin abubuwan da ke yanzu da 'yan damben Gurmaɗa da 'yan kallon su sun cure wuri guda akan Akwai ma wanda ya yi ikirarin cewa shi ko tsahi zai yi ko kafirci zai yi sai Dogon Dogo ya
Sosai. To shi mista bai kai ba. Ya rena mutane wallahi tallahi, an kai an ka buge shi.
To tsaya, shi kana nan do kyallu kare kare.
Ƙaryar banza a to mi a shi ya an kai an ka buge shi ne ya rena mutane. Ya an kai an ka fidda shi. Ai wannan magana ma malam ka nuna mutane ma baka da cikakken hankali Allah. Kai ya an kai an ka hishe ka.
Kana da tsahin da ka cire.
Ya za a yi kura na da maganin zawo, dare da rana take zawo amma ta ce za ta ɗauka ta ba wani.
Ai inda tana da maganin zawo da za ta ta makanta. Wannan magana gaba ɗaya ba ta kamata ba. Ba ga bakin musulmi ake jin wannan magana ba.
Haka.
Inda cewa kai sai mun kashe dare mun nuna ma Allah bukatan mu. Ba mu za mu zauna ba, ba za mu yi kaza ba, za a duba ma. Amma kayan magana bokaye. Kai ya an kai an kai yadda ka. Sannan ba da jimawa ba Junior Ramadan ya sake buge kaɗin. Duk kana ina? Duk ina bokayen suke, ina matsawa suke?
Gaskiya ne.
Duk ina suke? Ali Kanin Bello ya ma mugun kisa wanda ake ganin da ka dawo dambe magana ake kullun cewa ai ga mai ba Ali Kanin Bello matsala na ya dawo biyu yayi ma kisan da ya ma na ƙarshe ɗin nan bai taɓa ba a taɓa yi ma irin shi batun da kake dambe har yanzu.
Kai
Duk ina bokayen suke da tsahin? Ina suke?
Magana banza ta shi kai.
Ba ta kai ga ma maganar banza ba wannan wallahi. Allah ba ta ma kai ga maganar banza ba. Sannan na je wata magana, ni ba hurmina ne mai da mai raddi ba. Cewa ko Bello kaza kaza. To Musa na nan yana jiran ka wallahi. Duk da Allah ya buge ka, wallahi Musa na nan yana jiran ka. Kuma wannan magana da ka faɗi, wallahi ni na san Musa alwashin da yayi wallahi sai ya cika shi alfarman manzan Allah.
Sallallahu.
Insha Allahu.
Shamsu.
Insha Allahu.
Ana cikin wakata kwakiya, Malam Shamsu. Sai gashi kuma sai an ka ɗauki dambe na kuɗi ba. Ana cikin wannan zahi sai ɗan Liti ya sa damben kuɗi tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Dogo. Ya sa dambe tsakanin Jiniyo Ramadan da shi da Dogo Mai Takwasara. Menene hikimar yin haka a daidai wannan lokaci da kawuna sun ɗau zahi? Ya sa wannan wasa.
To. Wasa ta farko da kake magana tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Sosai.
Dogo yau ina ga yau ne za a yi dambe. Na'am.
To ina ga shi hanya biyu ne nake fahimtar magana ta. Highlighting din final ɗin ku ne an za a fara muku tun yanzu.
To, highlight ne aka ba.
Na final sosai. Idan aka yi shi fili kawai ne ya rage a shigo, amma highlight ɗin an yi an tattauna, masu shari sun yi da sun yi shari da komai. In dai ba haushi kake ba sai na ma bayanin me nake magana ba. Highlight ne na cewa ga abin da za a yi fa. Highlight ne.
Just highlight ne.
Eh, sosai. Idan kaga Dogon Dogo ya bige Alƙanan Bello yau, to wannan yana nuna cewa za ta iya yiwa can a final ɗin shi Ali shi zai bige Dogon Dogo. Idan Ali ya bige Dogon Dogo yau, za ta iya yiwa abin da za a nuna ma cewa a final shi Dogon Dogo shi zai bige Ali.
Kai highlight ne ake gani.
Hayya, wannan ni fahimta ta ne.
A inda nake Abinda nake hango shi ga wannan dambe nake son tambaya shine, ko wasa, duk irin wasa ka za ka ga masu shirya wasannin, ko in ce ba ina nuhin na shiri irin na fim wanda ake nuhi ba, masu tsara gasa suna kauce ma haɗa gwani da gwani waɗanda suke da potential na za su haɗu gaba, saboda gudun kan wani ya yi rauni ko wani abu dai makamancin haka, musamman rauni shi an ka guje ma.
Fahimta ta ne.
Ya kamata a ce ana haɗa su dambe irin wannan stage, ko da dai ba wani abu ake nufi ba?
Bai kamata ba. Saboda ni na san akwai nan Sokoto, ba magwanaye ba ne ba. Akwai final da za a yi na damben mashin tsakanin Kaddara watan nan Banza da Bahagon Washa.
Wannan gaskiya ne.
Wanda dalilin wannan final ɗin sun yi dambe ya fi so 20. Amma dubin cewa suna da final ɗin nan. Sannan final ɗin nan lalle lalle sai wani ya faɗi, don har yau ba wanda ya bige wani cikin su.
Babu wanda ya kashe wani nan.
Ana dibin lalle lalle sai wani ya faɗi. Mai wannan gidan dan mai tsayar da wannan wasa cewa kar a sake yin ta. Wasa ce dama tun da dai dama akwai ta final.
Tana da hatsari.
Sosai. Na'am.
To.
To haɗa gwani da gwani ni ban buƙatar shi. Kamar yadda idan mutum ya san me dambe kuma yana son ci gaba gida gidan shi. Idan ya ga mutanen nan guda biyu suke da farin jini, suke da lokaci, to ya guji haɗa su. Saboda mi? Saboda tabbaci tabbaci in kana haɗa su, ɗaya sai ya dusa shi ɗaya.
Kamar yanzu abin da ke faruwa tsakanin Bahagon Shago da Bahagon Umaru.
yanzu Bahagon Umaru sosai. Bahagon Umaru yayin Bahagon Shagon Shago kisa biyar. Yanzu ƙasa.
Biyar kuma duk cikin wanga hili.
Biyar cikin fili ɗaya.
Kwarai.
Wannan filin na Sokoto. Kwanan baya kaɗan duk inda ka bi Bahagon Shagon Shago ne. Abin mamaki yanzu kwanan nan sai gashi akala ta juya ta kuma wani yaro wanda ake kira Bahagon Sha'aiki da ya zo kwanan nan. Idan yau ka ɗauki Bahagon Shagon Sha'aiki ka ce still kuma sai ka haɗa shi da Bahagon Umaru. Idan Bahagon Umaru ya sake shi ma ya mai haka, to ka maido wannan abin nan. Sannan kuma shi idan ya jero ma Bahagon Umaru kisoshin, shi ma zai fara dusa shi waccan tauraruwa. To ga mai dabara ba zai riƙa haɗawa ba. Kaiwa ne ɗauko nan ko yaushe bige farin jinin karuwa yake, kai ma ɗauko nan. Ko an buƙaci a haɗa su.
Wannan zai magana ko an buƙaci a haɗa su, idan na ga an yi turmi guda kaca-kaca, ba ke jawa fa. Idan na ga an yi turmi guda kaca-kaca, lalle an dambatu, sai in ce ba ma magana a koma wannan damben kowa ta.
An biya
Saboda mi? Saboda sau da yawa akwai matsalolin da ke faruwa na 'yan kallo, na wasu sun fi buƙatar sai an faɗi. Gwani da gwani in ana dambe a wani lokaci ba a cika buƙatar dole dole sai an faɗi ba. Akwai wasan da 'yan aka yi muku aka buga muku ita tas, ba ke ja ba. Ba ke ja ba. Wasa ta ƙwarai idan aka buga ma 'yan kallo. Turmi ɗaya. Zan baka misali. Shekaran jiya ana gab da tashi. An yi wani dambe, turmi ɗaya ne, amma kuma damben shi yasa gida ya buɗa tsakanin ɗan yalon Skido da yalo ɗan Suru.
Gaskiya ne.
Ba yaran 'yan dambe ne ba.
Za mu koma Kano.
Na'am.
Jiniyo Ramadan, Dogo Mai Takwasara, damben ₦200,000.
Na'am.
Shamsu, wani abu ne nake ganin Kano an kai yawan yi ne, irin su haɗa tsohon ɗan dambe Da matashi, yadda waɗanda ma kila ba su taɓa ma gwada kama junansu ba.
da matashi.
Don ni
Babu yadda ake yin shi in ba can ba. Gaskiya.
Dama mahi yawanci in kaga ana haɗa dambe, to gardama ce ta tashi sai a ce a raba wannan gardama.
Gaskiya can ne. Tabbas.
Musamman abin da aka yi nan Sokoto.
Ko ba hagon manca ni na ga an haɗa shi dambe da ƙananan yara, ba zan iya kirgawa ba ma.
Eh, kuma Eh, can ɗin
Can ɗin. Eh, sosai.
Ba za mu shiga kan dalilin da yasa an ka haɗa ba, amma mu yi sharhi ko mu yi hasashe. Ya kake ganin wannan wasa zai kaya tsakanin Jiniyo Ramadan da Dogo Mai Takwasara? Kowane ka kawo mana dalilinka. In ka ce Dogo Mai Takwasara yana iya yin nasara, ka kawo mana dalili. In ka ce Jiniyo Ramadan zai iya yin nasara, ka kawo mana dalili. In ka ce za a iya yin duro ma, kana iya ka ba mu dalilinka.
To. Na farko, ba rantsuwa ne ba. Ba alkawali ne na ce ga abin da zai faru ba. Ka a yadda aka yi min. Ni a ta fahimta, ni Shamsu. Damben nan mostly gaskiya na fi ɗaukar cewa ya ba da duru akan wani hujja ɗaya.
Mi a hujja?
Kwanan baya ka san nan ina ganin ko kwana 4 ne an na yi ma magana cewa dambe ba na buƙatar ya haɗa ƙala kanan Bello da Junior Ramadan saboda kalar damben su ɗaya. Sai sun riƙe ka ne suka sun yi son sai sun riƙe ka ne suke dame ka. Junior Ramadan da farko dai gaskiya shi dai shi a yadda Dogo yake, ban tunanin cewa Dogo zai iya yadda Junior Ramadan ya mai irin wannan riƙon, yana riƙa shi yana mai wannan abin. Junior kuma akwai hujja ta cin dukan da ke gare shi. Sannan Dogo, sannan shi akan lokaci yake. Dogo kuma
Yana da
ya yauwa, saboda me iyaka dai kwarewa ce da jaruntaka ita ce har yanzu, amma lokaci shi gaskiya ya yi sanyi. Na yi ganin wasan nan duro ko kuma a bige Dogo. Idan aka zo aka bige Junior Ramadan, Dogo dama ba malalaci ne ba. Dogo ɗan dambe ne, yanayin lokaci ne kawai ya zo da lamarin shi, kuma lokaci ga kowa haka rayuwa ta gada.
Ba ka ganin kamar yadda ka yi bayani cewa Jiniyo Ramadan sai ya buga, kuma yaro ne yakan tsaye da kafa a yi, kuma shi kuma Dogo Mai Takwasara ya yi son ɗan dambe mai tsaye da kafa.
A mai zuwa da ya kawo kanshi.
Eh, mai tsaye da kafa kenan.
Yawwa.
Saboda sai ka tsaya sannan ma ya ma haƙarƙari ka taho. Yana da yawan haƙarƙari, to kuma ba kowane ɗan dambe zai jure kana mai haƙarƙari bai taho ba. Ba ka ganin wannan tactics da ke ga Dogo na zai iya kawo ma Jiniyo Ramadan matsala?
Ban yadda.
Me yasa?
Junior Ramadan ba gudu yake ba. Ka gane, ba gudu yake ba. Amma me, ba ɗan dambe ne wanda zai ce ya tsaye kuma wuri ɗaya cak ba. Ba gudu yake ba, tsalle-tsalle nake magana kamar wancan ka ba. Ba shi nake magana ba.
Ta. Na
Lokacin da Junior ga zaka taso ka kawo mai farmaki, yana da al'ada ya janye, sannan kuma ya sake gyara takon fada, amma ba wai ya riƙa tsalle-tsalle kana bin shi yana gudu ba, shi nake magana ba.
Gaskiya ne.
Yauwa. Ya san Dogo Mai Takwasara kuma ya ga damben Dogo Mai Takwasara. Daidai gwargwado idan na ga damben ka, abin da nake tunani cewa na ga kalar damben ka za a yi idan ta haɗa mu wani irin kalar dambe zan ma.
Ƙarshe cikin minti 1, kamar yadda kake ganin ana nuna mana masu kula da shiri.
Tun da za a yi Bahar na ta ɗaga mana hannu.
Ali Dogon Dogo, me kake sa rai ga wannan dambe? Ko ba za ka yi magana kan shi ba?
Sai an tashi.
Jama'a duka duka nan mun haka ƙarshe shi wannan shiri namu. Kamar yadda muka ce, idan kana da wani Idan kana da wani korafi ko wata Da kake so ka yi, don Allah ka kira, za mu baka dama ko ta waya, amma ka tabbatar da magana da za ka yi ba za ka yi ta ne don fushi, don Ka soki wani ko wani abu makamancin haka ba.
Ina da wata magana guda. Ina so da magana guda.
Kurakuran da haka ganin wani yayi, to kai kuma cikin hikima da ilimi ka warware, ka gyara yadda mutane za su fahimci cewa wani kuskure ne yake.
Wani ma dama akwai magana da ke son yi magana kenan.
Ka yi ta.
Akwai wani wanda ya min gyara ana cewa mafi lokuta idan ina bidiyo yana jin ina rantsuwa. Ko kuma in kuma magana muke yana maganar rantsuwa. To mutum ya sani ba wai na yi amfani da wannan shawarar, na gode kuma zan gyara. Amma me matsala, wanda ya san Sakkwatawa, idan kana magana ka rinka magana kana wallahi gashi nan dai, wallahi me wannan, kama irin ya zama jiki ne yare ga Sakkwatawa. To amma dai me abin da ake buƙata ga mutum duk lokacin da aka ce ga wani kuskure wanda bai dace ba, especially wanda zai kawo ma ayoyi da hadisai na cewa ba daidai ne ba, to abin da ake buƙata lalle lalle ka gyara. To don haka ni na ji wannan shawarar, wanda ya bani wannan shawarar na gode, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in kiyaye daga wannan rantsuwar da nake bi izinin kuma ina godiya.
To, kamar yadda nace, a madadin shi Shamsu Shagon Hassan Niga da Buhari Kajiji mai ɗaukar mu hoto, ni Alamin Sakkwato nake cewa to ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.